نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke karatu littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, ɗaya daga cikin littafin babban malami wanda an kai sani da Ibn Hajar al-Asqalani. Muna cikin Kitabus Sala, kuma mun yi hadisai kusan guda takwas ciki. Za mu tashi hadisi na tara. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة، وإذا كبر للركوع، وإذا رفع رأسه من الركوع. متفق عليه. وفي حديث أبي حميد عند أبي داود: يرفع يديه حتى يحاذي بهما منكبيه ثم يكبر. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, Allah shi yadda da shi da mahaifinsa Umar bin Khattab. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, kana yarfa'u yadayhi, ya kasance shi na daga hannayensa, hazuwa mankibaihi, daidai da kahwadunsa, izabta ta hassalata, idan zai fara sallah. Wato kabbara ta harama in zai fara bayan an yi ikama, sai ya daga hannayensa daidai da kahwadunsa. Wannan ruwaya haka ta zo ga asar daga Abdullahi dan Umar, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna karatun littafin Sifatu Salati Nabi sallallahu alaihi na Muhammad Nasiruddin Albani, yace daga hannaye na dama da na hagu ko wani ya daidai da kahwada ce, hannun dama ya daidai da kahwada dama, hannun hagu ya yi daidai da kuma kahwada hagu, sai ya zamo yatsun nan su dibi sama, kada su karkace. Kamar haka misali, waɗanga yatsu gaba ɗaya a ga sun dibi sama, babu karkacewa, babu irin abin ga da wani in zai sallah sai ya yi haka, ya haka, ya kulhu. Duk wannan kuskure ne, kamar yadda mata ke yi wasu hako su waɗanda ba su da ilimi. Don haka hannayen za a ɗaga su daidai da kafaɗa, sai su dibi mi, sai su dibi sama, sannan sai a yi kabbara. In za a yin kabbara, Annabi sallallahu alaihi wasallam haki yake aikatawa. Sai ke cewa idza kabbara lil ruku'i, haka in zai kabbara don ruku'i shi ma zai daga hannayen nan, ya ce Allahu akbar ta taya ga ruku'i, to hannayen zai sake daga su. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan wa idza rafa'a ra'sahu min ruku'i, haka idan ya daga kansa daga ruku'i shi ma yana daga hannayensa, kamar in ce sami Allahu liman hamida, sai ya sake daga mi, sai ya sake daga hannayensa. To inda malamai suke da saɓani shine bai daga hannaye ne in zai sujuda, an gane ko? Wajen sujuda in zai tahiya sujuda bai daga hannaye ne. Kuma gaskiya mafi yawan hadisan haka suka yi ta maimaituwa. Hadisin Muwadda na Imamu Malik, shi ma hadisin Abdullahi dan Abbas haka ya zo. Ga nan cikin Bulugul Maram hadisin Buhari da Muslim, don gashi ya ce muttafaqun alaihi, haka ya zo. Sannan can cikin littafin Albani shi ma ya ikhtisari ɗebowa na yayi, shi ma haka ya zo cewa duk za a yin sujuda ba a daga hannaye, an gane ko? Haka ruwayoyin suka zo. To akwai ruwaya wadda aka samu daga Abdullahi dan Mas'ud cewa shi idan zai kai goshi ƙasa yana daga hannayensa, haka idan ya ɗauko ko yana daga hannayensa. Wannan asar ne aka samu daga sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma dai shi aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam kana la yaf'alu fi sujudi, baya daga hannaye ne lokacin da zai tahiya yayi mi, yayi sujuda. Mun gane ko? Wa fi hadisi Abi Humaydin inda Abi Dawud, ya zo cikin hadisin Abu Humaydin As-Sa'idi inda Abi Dawud, wanda yake cikin Sunan Abi Dawud, yarfa'u yadayhi, Annabi yana daga hannayensa, hatta yuhazi bihi ma mankibaihi, har sai ya daidaita da su ga kahudunsa, thumma yukabbiru, sa'an nan ya kabbara. Daga hannaye akwai siffa guda huɗu. Akwai daga hannaye sai sun dagu sannan a yi kabbara, sai mu ce ɗaya. Akwai kabbara kahin daga hannaye, sai mu ce biyu. Akwai ɗaga hannayen tare da kabbara lokaci guda, sai mu ce uku. Akwai ɗaga hannaye bayan an ɗaga hannaye sannan kabbara ta biyo baya, sai mu ce siga ta huɗu. Kowane cikin su ya tabbata daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka ina na ga damar in zo zan yin sallah sai in ɗaga hannaye na tare da kabbara harama bayan ladan ya tadda iqamar sallah.
Don haka zan daga hannaye na gaba ɗaya in yi kabbara, ko kuma a'a, hannayen in fara daga su, bayan na daga su na rungume su na daidaita, sannan in waɗi Allahu akbar, ko kuma in fara Allahu akbar ka bani in daga hannaye na. Dukkanin su sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka mu kula sosai. Nan shi wasu in mazhaban Malikiya suna ganin shin wai wa hal sifatur rahibi aw nabizi, sai ce fi zalika taraddudun. Shin idan mai sallah ya zo zai yi siffar ibada ko zai yi siffar kyara wani abu da hannu ne? Ka san kyara wani abu da hannu kamar kai haka. To shin haka za ka yi in kai kabbara ka ƙaro, ko a za ka yi siffar ibada in ka ɗaga hannayenka kawai haka za ka yi ka yi siffar ibada? Sai ce taraddudun, an yi saɓani. To kaga hadisi da ya nuna ma siffar ibada za ka, babu wani an yi saɓani. So wai saɓani wannan duk dai abin gane na a kawo ma ikhtilafat na aqwalul ulama, maganganun maluma, amma in ya inganta daga hadisi ba maganar saɓani. Wali Muslimin, ya zo cikin Sahihu Muslim, an Malik ibn Huwairis, daga Malik dan Huwairis, na hawa hadisi Ibn Umar, sai dai daidai irin hadisin can na Abdullahi dan Umar. Lakin qala, sai dai shi ya ce a ruwayarsa, hatta yuhazi fihi ma furu'a uznai, har sai hannaye ne sun daidaita da fatun kunnuwansa. Can an ce yana daga hannaye ne daidai mi kafadunsa. To amma yanzu ga wata ruwaya aka samu daga Imamu Muslim wanda ya infiradi akan ta, sannan daga Malik ibn Huwairis, sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah yana daga hannayensa in zai kabbara harama daidai da fatun menene kunnuwansa, maimakon a ce daidai da kawaɗin. Kowane ya inganta. Don haka kenan wajen daga hannaye, ya ku bayan Allah, siga guda biyu ce. Akwai siga daga hannayen daidai ina? Eh, daidai ka faɗa. Haka ya inganta. Yanzu mun karanta hadisin Abdullahi dan Umar, kuma yana cikin Bukhari da Imamu Muslim. Sannan akwai siffa na daga hannaye su kai daidai kusan ga ina kunnuwa, fatun kunnuwa, shi ma ya inganta, hadisi Muslim daga Malik ibn Huwairis daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka sigogi na sallah sigogi ne masu yawa. Shi ne sa wani malami yana cewa lallai sallah, inna salata khataruha azimu wa babuha khussa biha ulumu, qila hiya 12,000 mas'ala mawjudatan fi kutubihim mufassala, qad jama'a taharatul a'dha'i alfan bila shakki wa lam tira'i. Lallai sallah al'amuran ta masu girma ne, ƙohohin sallah an keɓe ilimin muka da yawa a cikin sa. Ƙila hiya, wasu ka ce ita sallah 12,000 mas'ala, tana da matsala 12,000, mawjudatan fi kutubihim mufassala, an same su a cikin littafai na magabata abin rarrabewa. Qad jama'a taharatul a'da'i, an tara tsarkin gabbai, alfan dubu, bila shakkin babu shakka, walam tira'i babu gardama. Kenan gabban ɗanga da muke arwalla, gabban ga da muke shiga makewayi, malam karatu muka yi wa malam, haba da Allah, karatu muka yi. Gabban ga da muke shiga sallah da su, muna zuwa mu yi ibada da su, waɗannan gabbai to ana da matsala 2000 gare su. Kenan in za ka shiga makewayi, kenan akwai ka'idodi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu kayan mu shiga makewayi, mu bi ka'idodin. Shi ne sa mai Izziya ya kawo ladabi 16. Duk wanda zai shiga makewayi, idan ɗaya daga cikin ladubban nan guda ya bari, to ya saba makarantar suwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Har ya kawo fasulun fi adabi qada'i haja, fasali game da ladubban biyan buƙata. Sai ya ce akwai ladabi 16, a wani ruwaya akwai ladabi 14 ga wanda zai shiga makewayi. An ce wani ba Yahudi ya haɗu da Salman al-Farisi, hadisi na cikin Sunan Abi Dawud, ya ce kai kan Salman al-Farisi ka tsira, ka ji daɗi ka shiga wanga addini, bayan ka shiga addini daban-daban, kusan addini 400 da wani abu Salman al-Farisi ya shiga. Don ko da ya amshi kalmar shahada ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sahabin da addare Salman ya tsoye mai, yana da shekara kusan 170 da wani abu ya amshi kalmar shahada, kuma ya zo nan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi ilimi. To da ya haɗu da wani ba Yahudi sai ya ce, ah, kai kan Salman ka tsira, laqad allamakum kullu shay'in hatta al-qira, man annabin ko ya karantar da ku komai, hadaya da aka shiga makewayi, yadda ake tsugunni, yadda ake kewayawa. Manzon Allah sai da ya karanta ce, ajal, laqad nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nastaqbila al-qibla bi ga'idin aw bawlin, walakin sharriqu aw garribu. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu in muka shiga makewayi, inda mu yin kashi ko boli, kada mu dibi alqibla, kada mu ba alqibla baya, sannan mu karanta da wannan ladabi ne na shiga makewayi, ya tabbata a cikin hadisin Abu Dawud daga Salman al-Farisi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa an Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu qala sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fawada yadahu al-yumna Ala yadihi al-yusra ala sadrihi, akhrajahu Ibn Majah. Hadisi daga Wa'il ibn Hujr, Allah shaida da shi, yake cewa na yi sallah tare da manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, fa wada'a yadahu al-yumna, sai shi manzon Allah ya aza hannunsa na dama, ala yadihi al-yusra, akan hannunsa na hagu, ala sadrihi, akan ƙirjinsa. Wato kenan wannan shi aka ce ma wada'u, wato ya riƙe wannan hannu ne, tafin hannun hagu, sai ya aza saman me? Saman ƙirji. Wannan shine wada'u. Muna da wada'u, muna da qablu, amma ba mu da sadalu. Ban sani wakila ko akwai har yanzu dai ayin ta ce a kawo hadisin sadalu, babu. Amma dai baka kwandemin din sallah kuma wanda ya sadalu ka ce babu sallah ce, sai dai amma wanda ya yi wada'u ko ya yi qablu, kaga shi ya yi koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma kai sallah ana lalabo wanda ya koya ma sallah kuma ba a ga annabi ba, ai kaga akwai matsala. Gara dai ka yi wada'un nan. Wada'u kuma shine azawa ga mi? Ga ƙirji, ba azawa ga waton gaba, kamar yadda ba azawa ƙasa ga cibiya, ba azawa ga ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya aza hannu ne ƙasa ga cibiya, ya ƙwace hannayen nan ya aza mai su saman ƙirji. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya aza hannu ne na hagu saman hannun dama, annabi ya ƙwace shi ya ɗauke mai, ya ce hannun dama ake aza saman hannun hagu akan ƙirji. Don haka ibada jama'a ba wai da mutum ya ga dama yake yi ba, dole sai ya tsaya an koya masa karantar son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kada ka aza hannaye saman waya. Wani in ya zo saboda shiga sabuwar suna Allahu akbar, sai ga ya haka, wanga hannu na hagu ya aza shi nan, wanga hannun dama ya aza shi na, ya aza shi nan. Wannan ba daidai ba ne, an gane ko? Kuma ba aza ƙasa ga cibiya, sai dai aza saman mi? Saman ƙirji haka wada'u, an gane ko? Allah ya samu dace. Wani hadisi Ibn Majah, Ibn Huzaima ya rawaito shi. Wani Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la salata liman lam yaqra'a bi ummi al-Qur'an, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayat Ibn Hibban wa Daraqutni la tujzi'u salatun la yaqra'u fiha bi fatihati al-kitab. Wa fi ukhra li Ahmad, Abi Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Hibban la'allakum taqra'una khalfa imamikum, qulna na'am, qala la taf'alu illa bi fatihatil kitab fa innahu la salata liman lam yaqra biha. Hadisi daga Ubada ibn Samit, Allah shaida da shi, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce la salata, babu sallah, liman lam yaqra bi ummil qur'an, ga wanda bai karanta uwar qur'ani ba, Fatiha, muttafaqun alaihi. Wa fi riwayati Ibn Hibban, a wata riwaya ta Ibn Hibban wa Daraqutni, la tujzi'u salatun, sallah ba ta inganta, la yaqra'u fiha, wadda la yuqra'u fiha bi fatihatil kitab, wadda ba a karanta cikin ta ba Fatiha, wato sallah duk da ba a karanta Fatiha ba, ba ta yi ba, babu ta. Wa fi ukhra, a wata riwaya li Ahmad wa Abi Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Hibban, la'allakum taqra'una khalfa imamikum, halan ku kuna karatu bayan limamin ku. Qulna na'am, sai muka ce mu manzo Allah sai sama eh. Qala, sai ce la taf'alu illa bi fatihatil kitab, kada ku sake aikatawa sai dai Fatiha, fa innahu la salata liman lam yaqra biha, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Hadisi nawa muka karanta yanzu game da Fatiha? Eh, masha
Hadisi huɗu ne.
Eh, hadisi huɗu mun karanta game da wanda bai karanta Fatiha bai da sallah ko? To sai mu haɗe su yanzu gaba ɗaya mu yi bayanin ma'anarsu. Jama'a, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba gawa ga wanda yake shi kaɗai yake sallah, amma banda mamu. Domin in kana biyan limami sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi, man kana lahu imamun fa inna qira'atuhu lahu qira'a. Duk wanda yake da limami to karatun limami ne shine karatunsa. Don haka cewa babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, ana nuhin ga wanda yake wa shi kadai yake yin sallah ko kuma shi ke ba da sallah. Amma wanda yake limami ne, hadisin ya yi aiki da shi, banda mamu. Kai mamu bai yiwa yanzu ana karanta karatun magariba kai ma kana karatu, ana karanta karatun isha'i kai ma kana karatu, ana karanta karatun subahin kai ma kana karatu. Amma inda ake asirtawa ne, wasu malamai suna cewa ja'izi ne mutum ya karanta mi, ya karanta Fatiha, saboda hadisin ya nuna babu sallah ga wanda bai karanta menene ba, Fatiha. Wannan shine magana ta farko. Magana ta biyu, shin me an matsayin babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba? Akwai hadisin da ya nuna wato ku kuna karatu, ina karatu, mali unazi'ul qur'an, ni ke damun ku kuna jayayya alqur'ani tare da ni, ka annakum hallajiniha, kamar kun cakuɗa min alqur'ani, ni ina karatu ku kuna karatu. Manzo Allah ya ji sautin su Abu Huraira a bayan sa yana karatu, su ma suna karatu. Sai ce mina na ko haka suka ce manzo Allah karatu na muke yi wanda kake. Sai ce a misa kuke karatu, ba na hana kuma ina karatu kuna karatu.
Kuna son ku cakuɗa mini Alqur'ani? Sai ce kakku yadda ku karanta komi sai wa? Sai Fatiha, domin babu sallah ga wanda bai karanta ta ba. Sai malamai suka ce kenan babu sallah ga wanda bai karanta ta ba, hatta da mamu dole sai ya karanta, zan manzon Allah bai ware mamu ba, bai ware limami ba. To sai malamai suka ce a'a, abinda ake nuni da ja'izi ne, abinda a ja'izi abinda yake halat, ba haramun ba, in mutum bai yi ba bai sa sallah ce ta lalace, ba kuma ba rukuni ba, in ka bar shi kuma sai ka yi kabliya ko ba'diya, ba kuma farilla ba, ba kaza ba, ba kaza ba. Aka ce to mi a hujjar ku? Sai Imam Bukhari yayi littafi da aka ce ma Juz'ul Qira'ati Khalfal Imam. Littafi ne da Imam Bukhari ya bai da yawa, sunan littafin Juz'ul Qira'ati Khalfal Imam, wato ya tattara karatu bayan limami. Shin kai mamu kana iya karanta karatu liman na karantawa, ko a'a saurarawa za kai ka saurari karatu? To daga cikin hadisin da ya kawo, ya kawo hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qara'atumul Qur'an fa ansitu, idan ana karanta Alqur'ani to ku saurara. Kenan daga cikin biyan limami sallah akwai saurare ne ina karatun me? In yana karatun Alqur'ani. Kenan tunda Fatiha tana cikin Alqur'ani, shawarta in ka bi limami sallah in yana karatu ka yi mi? Ka saurare sa. Kuma ai nasin Qur'ani ya nuna mana cikin Suratul Araf, wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. Yana karatun Alqur'ani ku saurara, ku yi shiru, yana yi wa Allah ya yi muku rahama ku masu sauraren Alqur'ani. Hujja ta uku suka ce kai ba ja'izi na a karanta Fatiha, ba wajibi bane. Aka ce mi a hujjar su? Suka ce ai Qur'ani ya nuna cikin Suratu Ali Imran, Allah ya ce la yattakhidhul mu'minina lakafirina awliya min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu ra'ufun bil ibad. Allah madaukakin sarki ce la yattakhidhul mu'minina lakafirina, mu'minai bai kamata su riƙi kafirai ba auliya a masoyi. Matsayin kana mu'mini kana musulmi, to haramun naka zaɓi kahiri, haramun naka so kafiri, in ji Allah. Allah ce kakka so shi, bai kamata ba. To kalmar laɗin ga miya matsayinta, korewa ne ko hani ne ko a ja'izi ne? Sai Allah ya madaukakin sarki ya ce illa an tattaku minhum tuqata, sai aka kawo istisna'i mustaqali, sai dai in za ku riƙin kafirai akan taqiya, abin da yan Shi'a ke yi nan minahici, suna ce la imani liman la taqiyata lahu, babu imani ga wanda bai da wani minahici cikin zuciya ta. Wato ana son ka shiga addini amma kuma ya zama kana da wani kaso na minahici, haka yake aqida yan Shi'a. To nan idan ka isa garin da kowa kahirai ne, kaga an ce bai kamata musulmi mumini ya sowa ba, ya so kahirai. To sai ka isa garin da duk garin nan kowa kahirai na, lalle in ka nuna kiyayya ko ka nuna kin son su, za su yi mami, za su yi mata annuci, su yi ma wulakanci. Sai Ubangiji ya ce to kana iya riƙon su matsayin minahici cikin zuciya, amma ga rayuwarka da za a baka hili da kai da su kana ya kashe su, babu ruwanka da su, ka riƙe su na nawa, ka kare mi, ka kare mutuncin ka. Ba wani an taɓa tare shi ba cikin sahabbai, an tare shi, an kewaye shi, an ce zagi manzo Allah. Warai in ka ga mu rabu da kai ka zagi annabi ko mu kashe ka, sai zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya gama annabi sallallahu alaihi wasallam, kahin ya zo alqur'ani ya riga shi, Suratul Ibrahim. Allah madaukakin sarki ya kawo wanda duk aka tilasta akan addini ne, alhali zuciya ce walakin qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciya ce tana natse da imani, ya hurta wata magana mai muni ga manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yahe masa, imani ne na nan, babu abin da ya ci imaninsa. Manzo Allah ya gaya masa ya ce ko gobe suka sake haɗuwa da kai ka zage ni, tunda imanin kana nan cikin zuciyarka. To amma akwai wanda bai iya haka nan. Ammar bin Yasir an yi an yi kiya, aka Sumayya bintu Khabbab mahaifiya ta aka ja ta saman akalar raƙumi, aka aza kawatan da kawatan suka ware da gudu suka raba ta biyu yana gani. Aka zo da babansa aka zuba cikin tukunya ta hauhwa, aka kama hasa wuta sai da ubani ya mutu. Da Ammar, babansa Yasir, da mahaifiyarsa Sumayya bintu Khabbab, ahuhu da ɗan uwansa wasa, wa ummuhu da mamarsa, duk sai da aka kashe su gaba ɗaya yana gani. Me aka son ka ce? Ana son ya zagi annabi sai ya ce wallahi kaya ban sun manzon Allah ya zakare ya takare ni ya ɓaci. Yana ahad ahad, aka kwantar da shi saman yashi, aka zuba ruwan zahi masu tsanani, aka sa wayar wuta wanda take da haruga da tsini, an kama buga masa, jini na balci, ana son ya zagi manzo Allah. Ya ce wallahi akwai azaba da za ku yi wanda ta yi wannan koyi. Faqad ma anta qadi inna ma taqadi hadhihi alhayatid dunya. Duk abin za ku yi ku aikata, iyaka ku yi ku rayuwar duniya za ku yi, iyaka hukuncin ku ku yi min rayuwar duniya, ba ku iya azabar lahira. Ya ki walwaliya. To kai akan kare wannan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mari ne an ka taba yi? Mun taba zuwa wani ƙauye, ƙauyen Nijar, mun kai wa'azi, an kai wata tambaya, sai da ba da amsa. Ina yaro, an dadewa sosai.
Sai ruwan duwatsu ne muka ja rutututu duwatsu. Akwai yan lasifikokin mu da mun ka daddaura da yan bugu ya da wasu littattafai su bulugu don mun ka sheko da gudu kusan da magarya mun yi kusan kawo galmi muna gudu saboda bala'i. To wannan addini ya Allah ya alƙawali zai kare shi, amma idan kana da imani mataki mataki ne, imani yana karuwa, wani na iya wannan, wani bai iya haka. An gane? Don haka in ka ga za a taɓa addinin ka babu lai. An ce akwai wanda sun ka tare suka ce za su kashe shi cikin kahirai, sai aza dariya aka ce me haka dariya kai da gawa matacce? Ya ce a ni mamaki kuka bani, na rantse da Allah. Kun ji na rantsuwa suka ce in kun haka shi da duk wanda annan bai ta. Kuma rantsuwar da ya ba gaskiya ba ne, ya rantse na kawai. Zai ja to me haka ni? Sai ce abin da nake nuhi nan ko rabu da ni in daga in je in gaya mu annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai a sake sa rana mu haɗu a ɗauki reni tsakankanin mu da mu da ku, amma ta ba ni nan ba ku yi tsammanin ku tsira, ba mai tsira cikin ku. Suka ce to mun yadda. Yoshi ya ce a bari don abin da annabi ranar da ya sa zan sai zo ya ga mu annabi sai ya ce ko gobe suka haɗu da kai ka yi rantsuwar nan don ka tsira da mutuncin ka. Wanda ya ka aiki nan akwai rantsuwar da annabi ya kira ta laisal kazzab, ba ƙarya wuce. Allah mal ai bai da hake kaɗan rayuwa haka mutu. A ƙwarai ku a ɗan ƙara mai yawancin rai kai ta ayyuka na alkhairi ya yi adibi rayuwarka. Yanzu gaba ɗaya ko wanda yana ganin ai ya kamata a busa ƙaho saboda a rarraba mu kowa aiki ne. A'a, kakka da a ɗan daɗe, a ɗan daɗe, a yi istighfari, a yawaita tuba, a yawaita ayyuka na ibada, ya yi mutuwa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya cimma kawunsa yana cikin rashin lahiya. Abdul Muttalib ya ce wallahi ya Rasulullah, wallahi wannan rashin lahiya ta yi tsanani, inda ma na mutu. Ya ce ya ammu, a jinkirta ma rayuwa ka ƙara istighfari yahi a kashe rayuwarka, abubuwa naka duk sun tsaya. Idan mata insanu in kada amaluhu illa min salas. To wannan sai suka ce kenan ja'izi ne rikon kahiri akan matsayin taqiya. To haka yake ja'izi ne akan karanta Fatiha in kana tare da limami. In liman baka tare da liman, wajibi ne ka karanta mi? Fatiha. Manzo sa sama yake cewa man salla wa lam yaqra bi fatihatil kitab fa hiya hidajun, fa hiya hidajun, fa hiya hidajun ghairu tamamin. Hadisi na cikin wadannan Imam Malik. Duk wanda yayi sallah bai karanta Fatiha ba, sallah ce gaba ɗaya bari ce, sallah ce bari ce, sallah ce bari ce, bata cika ba, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe kun ga kenan sallah dai ka karanta Fatiha ga limami wajibi ne, karanta Fatiha ga mamu wajibi ne, inda ake asirta, inda ake bayyana sai saurare shi akan wannan can maganganu na maluma da muka karanta. Wallahu ta'ala a'lam. وعن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم وابا بكر وعمر كانوا يفتتحون الصلاه بالحمد لله رب العالمين، متفق عليه. زاد مسلم لا يذكرون بسم الله الرحمن الرحيم في اول قراءة ولا في اخرها. وفي رواية لأحمد والنسائي وابن خزيمة لا يجهرون ببسم الله الرحمن الرحيم. وفي أخرى لابن خزيمة كانوا يسرون. وعلى هذا يهمل النفي في رواية مسلم خلافا لمن أعلها. Wannan hadisi an karɓo su daga Anas dan Malik, Imamu Darul Hijra, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, wa Ababakarin da Abubakar, wa Umar da Umar, kanu yaftatihuna salata, sun kasance suna fara buɗe sallah bilhamdulillahi rabbil alamin, suna karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka rawaito shi. Wa zada Muslim, Imam Muslim yayi ƙari, la yazkuruna bismillahir rahmanir rahim, ba su ambaton bismillahir rahmanir rahim fi awwal qira'a, farkon karatu, wala fi akhiriha, ko kuma ƙarshen ta. An gane ko? Ba su karanta menene? Bismillah. Don haka kawai in sun zo Fatiha kawai suke karantawa. Haka wa waya ta zo. Wa fi riwayati li Ahmad, a riwaya Ahmad wa Nisa'i da Imam Nisa'i wa Ibn Huzaima, la yajharuna bi bismillahir rahmanir rahim, ba su bayyana bismillahir rahmanir rahim. Kenan suna karantawa, suna karanta bismillahir rahmanir, sai dai ba su bayyana ta in za su karatun Fatiha. Bismillahir rahmanir sai su yi ta ina? A cikin zuciya, shi yake nuhi. Wa fi ukhra, a wata ruwaya ibn Huzaima, kanu yusiruna, kun ji ko? Sun zamo suna asirtawa, su ma'ana suna karanta Fatiha amma ami asirce, ba su bayyanawa. Wa ala hadha, akan wannan, yuhmalun nafi, an ɗauki korewa, fi riwayati Muslim, a riwayar Muslim, khilafan liman allaha, saɓani ga wanda ya illanta ta, wanda ya illanta ta ya ce riwaya ta mai illa, to ba haka abin yake ba, riwaya ta sahihiya, lallai ana karanta bismillah amma da sharaɗin cewa lallai ana karanta ta a asirce ba tare da an bayyana ta ba. Wa an Nu'aym al-Mujmir radiyallahu anhu qala sallaitu wara'a Abi Hurairah radiyallahu anhu faqara'a bismillahir rahmanir rahim thumma qara'a bi ummi al-Qur'an hatta idha balagha wala dhallin qala amin, wa yaqulu kullama sajada wa idha qama min al-julus Allahu akbar, thumma yaqulu idha sallam walladhi nafsi bi yadihi Inni la ashbahukum salatan bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Rawahu an-Nisa'i wa Ibn Huzaima. An karɓa hadisi daga Nu'aymu al-Mujmir. Nu'aymu an ce sahabi a sunansa Abdullahi ibn Nu'aym ko kuma Nu'aymu bin Abdullah. Me yasa an kira shi al-Mujmir? Malamai suka ce an kira shi al-Mujmir saboda yana samun kyankyashin wuta, ya zuba garawashi, sai ya sa turare, sai ya zo ya kamsasa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aikin da ya kai, sai almajirai iri ne cikin manyan manyan tabi'awa sai suka jingina al-Mujmir gare shi. Mujmir daga jamru ne, jamru kyankyashi na wuta. An gane ko? To shi ne sai aka kira shi Abdullahi al-Mujmir wa Nu'aymu al-Mujmir. Shi almajirin Abu Huraira na, yace sallaitu wara'a Abi Huraira, nayi sallah bayan Abu Huraira radiyallahu an, fa qara'a bismillahir rahmanir rahim. Sai Abu Huraira ya karanta bismillahir rahmanir rahim, hili ya karanta, kowa na ji. Wanda suka ce a karanta ɓoye, yanzu ga hadisi karara, Abu Huraira ya karanta bismillahir rahmanir rahim ga hili, kowa na ji. Thumma qara'a bi ummil qur'an, sa'an ya karanta uwar qur'ani Fatiha, hatta idza balaga, sai da ya kai wala dallin, qala amin, ya faɗi amin da kai ne yana liman ya faɗi amin. Don haka cewa liman bai karanta bai cewa amin kuskure ne. Cewa ma mu kuma za ku ce amin ɓoye kuskure ne. Kanu yusiruna can cikin wani littafi na mazhabin Malikiya, a za a yi amin bayyane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza qara al imam, idan liman ya karanta ghairil maghdubi alaihim waladdallin, fa qul amin, fa qultu amin, fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minul malaika ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda amin din sa yayi daidai da amin din mala'iku, kuna cewa liman na cewa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai da liman da mamu sai suka doka suka yi a aka yi daidai da mala'iku suna nan wurin, duk laihin da kawai Allah ya gafarta ma. Shi ke magana ta kare. Haka wacce ba cewa amin. Akwai hadisi ma da ya nuna bambancin ku da sallar Yahudawa shine suna hasada ko akan amin ɗin nan. Amin, don haka ku yi amin kamar masallaci sauti din masallaci gimshikin sai ɗauke. Yanzu ko masallacin ahli sunna an dakatar da wannan aiki. Allah da yawa abubuwa an ci mu da yaki. Askar din da aka yi na magariba yanzu inda ba karatu muka yi ba da duk an wace masallacin ka, kuma ka rasa ina mun kai. Kuma yanzu babu amina wanda ya rage muna, wanda ya rage muna askar. Akwai askar din da billahi allazi la ilaha illa in ka karanta shi mala'ikin mutuwa bai diba rayuwarka. Haka annabi ya faɗi. Ibn Qayyim al-Jawzi, ku ɗauko littafin Adda'u wad-Dawa, ko ka ce as-su'alu al-kafi liman sa'ala an al-jawabi shafi na Ibn Qayyim al-Jawzi. Kidnapper suka zo za su ɗauka dai, bayan sun amshi kuɗinsa suka ce za mu kashe kace wallahi ƙarya kuka yi, ba ku yi kashe. Suka ce wallahi sai mun kashe kace wallahi ƙarya kuka yi. Suka ce to do amina da kai mun baka awa guda, kai matacce kake. Yace ku dai an matattu. Sai kwanta ya gincira ya yi zamane cikin awa guda, sai da ɗau mintuttuka sai ya tashi ya yi arwalla, sai ya nafila raka'a biyu, sai ya karanta ya wadudu ya wadudu ya mugisu ya mugisu ya fa'ala lima yuridu Allahumma agisni. Yayi ta maimaita su, yayi ta maimaita su. Yace ubangiji sun ce ba su kuɗi, na ba su kuɗi, yanzu sun ce su kashe ne, ubangiji ka nuna musu iko a gazanni a kansu. Sai Allah ya turo mala'iku gaba ɗaya duk an kashe su, an kaman mai wani mutum tsaye baki gaba gare sa. Ibn Qayyim ya kawo cikin littafin Addu'a wadda bayan ya ɗauko daga sallah ya sallame, sai ya ce ubangiji an kashe min barayi, to amma ga wani nan tsaye kuma ubangiji ya za a yi ne shi? Bai san kuma shi ko wannan mala'iki na Allah ya siffanta mai da siffan mutane bai ya mai rakiya duk inda zashi na, saboda ya kiraye Allah da sunayen da Allah ke son a kiraye shi. Amma yanzu idan an sallama sallah sai ga mutum ya hita, talauci ya yi ma yawa, tsaya tare ma daurin alewa ta tsuki kan ta ba ka tsaya ma ka yi askar wanda zai tsaya sila tsakankaninka da kai da Allah. Ga matsaloli na rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marra khuriza lahu yawmahu. Duk wanda ya karanta wannan so 100 a sahiya, manzo Allah ya ce wannan yini za a yi mai kariya, kowa bai samu ne, babu za a yi wani abu ya same shi har rana ta faɗi. Wallahi mallan kadi ba ga askar ta sauƙi, amma ga yaso a baka wuridin shawara kai na kuɗi, a baka wuri ni dage da kawa rince da ido inda kowa bai ganin ka, wai kuɗi za kai. Kuma shi wanda ya baka wanga lakani fa ko sisi bai da, wallahi talauci ne ya ishi shi. Mu yi askar jama'a, wallahi mu yi askar, wallahi shi ɗayan rage mana yanzu. Akwai askar ɗin sahe, akwai askar ɗin marece, akwai askar ɗin kwana. Wani ya zo gidansa, ko da ya zo matarsa ta haihu, Shinhida da suke kwana sai bai kakkaɓe ta ba, don manzo sa sama ya faɗi cewa in ɗayan ku ya zo ga shinhida zai kwantawa, rigar da zai kwana da ita ya sanya cikin ta ba wajen ta ba, ya sanya cikin ta ya kakkaɓe shinhidarsa. Manzon Allah sa sama ya ce saboda shedan yana wakiltar shinhidar bawa lokacin da ya daga. Yanzu da mun shinhidoyin mu ai mun baka tihunnan mu, mun ba gadajen mu, za mu koma yan jima mu yi sukuda mu yi mulmula. To wannan shinhidar da mun ka bari, manzon Allah sai sama ya ce kakka kwanta sai ka kakkaɓe ta. Sai ce saboda shaidan yana da ummus da musu shinhide ga shinhidar da za ka kwantawa. To in an samu mutumin da ya yi arwalla, ya yi askar ɗin addu'a bi ismika Allahumma amutu wa ahya, ya karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ya karanta amanar rasul, ya karanta qul uzai, ba ta ya kala'uhu malakun, zai kwanta mala'iki zai gama gadin sa har sai ya tawai. Mala'iki zai tsaronka, mala'iki zai tsaronka. Shikenan babu magana kai wani yayi yayin maholki, babu magana wata matsala ga rayuwa, saboda mi ka karanta askar din da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka matsayin kariya, matsayin tsari ga jikinka. Akwai addu'a da manzon Allah ya ce a karanta ma yara in za su kwantawa, a tuttuha musu, a shawa musu gami ga jiki. U'izukuma min kulli shaytanin hama wa min kulli ainin lama wa min gashi addu'a. Amma ina Allah ka agaje mu. Don haka in baka yi addu'a ba za ka kwanta saman shehida, za ka kwanta shedan zai kama gadin ka. Haka za ka yi yayin maholki ka tawhal da mallami wajen fassarar maholki, ya rasa ma inda zai samo fassarar maholkinka, saboda mi? Saboda kayi mai maholkin ya zama kamar a ɗiga so laile ka huɗu a yayin maholki bai fassaruwa. Don haka mu kula jama'a, askar ɗin ga shi ɗayan rage mana, kowa ya yi ƙoƙari ya zanka yin askar ɗin nasa. Akwai du'a'ul ibada, akwai du'a'ul mas'ala, akwai addu'a wadda ake yi cikin sallah, wannan da ake yi gaba ɗaya sallah duk addu'a ce. Akwai kuma addu'a wadda ake karantawa bayan an ƙare sallah, wadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu. Akwai addu'ar tashi, akwai addu'ar kwana, akwai addu'ar sanya sabbin tuwahi, akwai addu'ar sanya tsohin tuwahi, akwai addu'ar tahiya, akwai addu'ar cin abinci, akwai addu'ar bacci, akwai addu'ar tayi, komai na manzo Allah ya karanta da mu. Babu abin da manzo Allah bai karanta da mu. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. In haka mu akwai rana guda da ni ɗaliba ina gan sun kai 11 duk aljani suka taso musu. To ya za ka yi da su? Wallahi rana guda aljani wala da wanda ba gani haɗari gare shi, ba ka da wani magani wanda ya wuce addu'a. Don haka kowa ya ƙoƙari ya yawaita askar jama'a, a bari bari da sallah mai sallah mu hita. To ka hita ka ta ina zaka? Ina kai? Wajen raina wayo. Kuma in an kare duk abin ga an kare daga ƙarshe, in matsala ta same ka, wancan askar ɗin nan da ko minti 5 bai cin ko sisi, yanzu kuɗin da za a kashe maka ya yi yawa bisa ga askar ɗin da za ka yi. Haka ne ko ba haka ba? Abubuwan haɗari. Allah ya kare mu, Allah ya ba mu ikon aikata. Wa an na'am, to Abu Hurairah yake cewa kullama sajada, duk lokacin da yayi sujuda, wa idza qama min al-julusi, idan ya miƙe tsaye daga zama sai ya ce Allahu akbar, Allah mai girma. Summa yaqulu idza sallam, sannan Abu Hurairah yana cewa lokacin da ya sallame sallah, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa take a hannunsa, inni la ashbahukum salatan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni ku kwatanta sallah da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallar da ni muku, to na yi muku sallah wadda take irin sallar Annabi Muhammad sallallahu alaihi. To yanzu bari mu tambaye ku, Abu Hurairah ya ce yayi sallah irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya karanta bismillah bayyane ko bai karanta ba? Ya karanta. Hadisi ya nuna ana karanta bismillah ɓoye ko bayyane a wanga hadisi ya nuna bayyane aka karanta. Don haka mazhabin Shafi'iyya ce. Shi Imamu Shafi'i yana da fahimtar cewa bismillahir rahmanir rahim aya ce cikin ayar Qur'ani. Ga hadisi na za mu karanta, bari mu ji shi. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza qara'atumul Fatiha, idan za ku karanta Fatiha cikin sallah, fa qara'u bismillahir rahmanir rahim, ku karanta bismillahir rahmanir rahim, fa innaha ihda ayatiha, domin bismillah ɗaya daga cikin ayoyinta ce. Ayoyinta ita wace ce? Fatiha. Kenan kaga rashin karanta bismillah ga sallah, ka bar wata aya cikin aya mi Fatiha. To jama'a za mu yi da ita kuma kana dai aya kai suwa. Don haka bismillah dai ana wasu wanda suka ce bismillah hawa tana zuwa na tsakankanin infisali wata sura zuwa mi manzo Allah yana gane wagga sura an kare kawo masa wahayinta, wata sura za a kawo mai idan an sa masa infisalin bismillah. Da ayi bismillahir rahman ana nuna za a ɗauki sabuwar mi sabuwar sura ta za a karanta mu Annabi Muhammad. Imam Suyuti haka ya kawo cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an na Imam Suyuti. An gane ko? Kenan bismillahir rahmanir rahim ya ku bayan Allah aya ta cikin aya Fatiha. Aya Fatiha aya nawa gare ta?
Asha sabo ayatin, aya nawa gare ta? Aya bakwai. Dan haka in mun ce bismillahir rahmanir rahim sai mu ce ɗaya, alhamdulillahi rabbil alamin biyu, arrahmanir rahim uku, maliki yawmiddin huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in biyat, ihdinas siratal mustaqim shidda, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Sune aya bakwai. To ka sai ka zo ka karanta aya shidda kuma ka ce kai ba don baka yi bismillah ba. Jama'a, akwai aiki ko babu? Wallahi akwai aiki. Me hujjar mu? In dai ba ka karanta ta bayyane ba, to ka bar wani abu cikin aya cikin Qur'ani kuma Fatiha. In kuma ba ka karanta ta bayyane saboda kai dan malikiya ne, baka bi mazhabar shafi'iyya ba, to yi ƙoƙari ka karanta ta asirce, ya zamo dai wagga aya ta Fatiha ka ida tun waye ta aya bakwai kamar yadda take cikin hadisi. Jama'a, mun gane? Don haka kada ka ga wani ya zo zai sallah, zai ba da sallah, ya karanta bismillahir rahmanir rahim, ka tuhumai ka ce ya ban mazhaba kwa. Su karan kansu yan mazhabobi nan guda huɗu ba su suka kirkira mazhabar ba, kirkirawa aka yi, almajirin su kirkira. Har Imam Malik ya ce idza saka hadisu fa huwa mazhabi, idan hadisi ya inganta daga manzon Allah to hadisi ne shi an mazhabata. Shi kaga shi bai da mazhaba sai mazhaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya samu dace. Wa anhu qala kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza faraga min qira'ati ummi alquran. An karbo daga resa waye? Abu Huraira. Yawwa, kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, ya kasance idza faraga min qira'ati ummil qur'an, idan ya kare karatun uwar qur'ani, wa uwar qur'ani Fatiha, rafa'a sautahu, sai ya daga muryarsa, wa qala amin, sai ya ce amin. Kun san fasara amin din ga? Ana nuhin istajib du'a ana, ya Allah ya karɓi addu'a musalla gaba ɗaya addu'a ce. An gane ko? Sallah addu'a ce, Fatiha ma addu'a ce. Don tana da sunaye da yawa, ana kiranta addu'a'u, ana kiranta arruqya, ana kiranta ummul qur'an, ana kiranta fatihatul kitab, ko ba haka ba? Ana kiranta sab'ul mathani. Ashe Fatiha sunan naki a gare ta da yawa cikin Alqur'ani. Wasu mutane cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya aike su akan su tahi wani gari su amso zakka. Da suka yada zango a wannan gari, sai suka nemi a ba su masauki, aka hana musu. Suka nemi a ba su abinci na liyafa, aka hana musu. Sai sarkin garin sai kunama ta cije shi. Sarki kunama na cizo ne, sai ya kama boda. Sai ɗaya su aka nemi magani ta kowane ɓangare, an nemi magani sarki ya ji dama, sarki ya kasa jin dama. Sai ɗaya aka ce to akwai baƙi na sahabban Annabi sa mu zo cikin su, ko cikin su akwai mai tawada ko wata addu'a. Aka zo cikin su aka ce musu do Allah hal fikum raqi, cikin ku akwai mai addu'a wanda zai yi sarki kuna mata ci zai ji dama? Suka ce muna da maganin da in aka toha ma sarki zai jin dama, amma ba mu yi kyauta sai an biya mu, saboda baƙin manzon Allah muke, mun ce ku sabkar da mu kun haƙiya, mun ce ku ba mu liyafa na baƙi kun haƙiya, mu ku ba mu ba ku addu'a mu. Ashe ya halatta ka kiba mutum addu'a sai ya biya ka. Hadisi ne sahihi, ba shi zai sa kuma kama sai da ayoyin Qur'ani ba, kamar da Alqur'ani kawai ka kasa ku da ku. Amma dai don mutum ya ce kuma sai an bashi ba laifi ba, don akwai hadisi game da wannan. Kuma bari mu ji hadisin in tun haya ce. Daga ƙarshe suka ce to mi za mu ba ku ku sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ku yi muna addu'a wayar sarki zai jin damar cizon kunama. Suka ce kun ga wannan wuri zuwa wannan wuri a cika shi da gargin raƙumma. Kai addu'a ga ta yi tsara shi gargin raƙumma. Ya ce ba matsala in dai ya ji dama za mu ba su. Aka ce kun yarjejeniya? Aka ce to a kawo ruwa. Aka kawo ruwa, sai ya karanta Fatiha sau uku. Ashe lakanin ma da sauƙi yake. Ka san da garin ga in za a yanke kaza da sauran sai a kai maliman, a yi ta yawo da buta da yuka da kaza, ba mu yanke kaza ko zabo ko kutu kutu, sai an kawo maliman, sai a bashi waya da kai da kawahu, ya ci haramu, ya ci guba. To me ya aka karantawa wajen yanka? Bismillah. Wala ta'kulu mimma lam yazkur ismullahi alai, kada ku ci dabbar da ba a ambaci sunan Allah akan ta ba. An kana ayi bismillah gaba ɗaya yanka ya tabbata, wanka yayi. Kuma har malikiya sun yarda da sun ce zabul mar'ati jaizun, yankan mace ya halatta. Don haka mace na yanka kamar namiji ke mi. Don haka ji ka sau kana so a yanka ba sai an kama liman ba. Kawai ka faɗa mata ka buga mata don Allah ya gagire su. Da yake kasan su ma suna dan taushi taushi, tana aza yuka in ta je zakaran ya bullashe, ita ma ta bullashe, ta sheka da gudu ta saki kazan. To aka ce sai suka ce a ba su garge, sai aka ba su, sai aka yi addu'a, suka karanta Fatiha so uku, sai aka toha ga ruwa, sai aka ba shi sarki. Sarki na sha, sai cizon kunama ya jaye.
Ita ka gani, yanzu sun aikata wani abu wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai sa su, kuma ga su sahabbai. Don haka suna shawara abin ga halal ne su ci ko haramun ne. Suka ce to bari mu tayi mu amsu zakkan mu, in mun dawo mu ware abin da aka ba mu na addu'a da muka yi mu ga mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Suna zuwa suka ga manzo Allah, garin da ka aike mu mun nemi a ba mu liyafa aka hana mu, mun nemi a ba mu masauki aka hana mu. Don haka sarkin garin ku nama ta ci zai ya kama boda, muka ce ba mu bashi addu'a sai ya biya mu, muka ce ya biya mu, aka yarjejeniya aka ba mu wannan garge na raƙuma, ga su mun zo da su. Annabi ya ce kun yi daidai, ni ma ku dan min. Sun yi daidai, kalimar kun ji kalimar kun yi daidai, ni ma a kasa da ni. Jama'a mun fahimta ko? Kenan ya halatta, kenan Fatiha a wannan hadisi ya nuna ana ci mata arruqya, tawada, magani ce. Na haka shine sa malamai suka ce sab'ul masani, duk alqur'ani gaba ɗaya a azamu ayatin indallahi Fatiha, mafi girman aya a wajen Allah ita ce Fatiha. Manzon Allah sai yana tare da Abu Hurairah ya riƙe hannu ne, sai da sun haka suna ta ya ce in hada ma wata addu'a wanda kowane ciwo an hakaranta mai ita za a ji dama za a warke a kansa. Sai ce eh, sai ce kuma ba a taba kawo wannan addu'a ba sai lokacin da Allah madaukakin sarki ya gana ƙare nafilan mala'iku suka jido su biyu, ba su taba jidowa ba sai yanzu, duk duniya ba su taba jidowa ƙasa ba sai yau, kuma waɗanga ayoyin ɗaya sun hakawa mini. Sai ɗaya ce mai eh, Abu Hurairah ya ga har da a hito a bakin uwa, don da a hito bakin uwa suna iya tarbon annabi a ɗauko wani labari. Sai ce ya Rasulullah, Allah shi ƙara ilimi, a tunatar da ni addu'an nan da aka ce. Sai ce Fatihatul Kitabi wa khawatima suratul Baqara, Fatihatul Kitabi da wasu ayoyi na ƙarshen suratul Baqara, amana rasulu la yukallifu Allahu zuwa ƙarshe. Da Allah ku diba mallan, yanzu ku diba don waɗannan addu'o'i manzo Allah ya karanta da mu, amma ka hito wai kana jin shakka wani. Manzo Allah ya ce amanar rasulu man qara'ahu fi lailatin kafatahu, duk wanda ya karanta amanar rasulu cikin dare sun ishe shi, babu abin da ka samu ne. Haka annabi ya faɗi. Sai dai muka imani ana faɗa ma kana girgiza kai, a amanar rasulu ila sai min kaɗan. Wani ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ana majalisi ana hira, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Musa alaihi salam ya ce Ubangiji ka bani wani abu wanda zan roƙonka da shi. Ya ce ya Musa qul la ilaha illallah. Wa qala Musa inna ibadaka yaquluna hakaza. Allah bayan ka kowa na faɗin la ilaha, bani wata addu'a wadda ta wuce la ilaha. Sai ya ce ah Musa la ilaha illallah ba, ya ce ƙwarai, ya ce kowa ya yata. Sai ya ce ai Musa da ya ka jiya, law anna samawati sab'ina wal ardina sab'ina wa amiruhunna gairi fi kafatin wala ilaha illallah fi kafatin malat bihinna la ilaha illallah. Yace Annabi Musa la ilaha illallah, ai da a ce ma sammai bakwai da masu raya samman da kasai bakwai da masu raya kasan duk a azam saman sikeli abin awo, a kawo la ilaha illallah abin awo saman sikeli, duk la ilaha illallah za ta rinjaye su ga nauyi saboda imani. Annabi Musa ai babu abin da ke la ilaha illallah, ai ita da aka son mutum ya mutu ya zama bai lalata ta ba, ita da ake son mutum ya mutu aqida ta yana nan, ba wani abu wanda ya wanda ke gurbata ta. Shikenan duk wani laifi da kai lalle sai ka shiga aljanna. Don Allah ya kare mu. Don haka mu kula. Hadisi na ƙarshe nan da za mu tsayawa shine hadisin Abdullahi ibn Abi Awfa radiyallahu anhu qal jaa rajulun, wani mutum ya zo ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce inni la astadi'u an akhadha min alqur'ani shay'an, ni bani da iko in hardace wani abu na alqur'ani. Ma'ana shi wannan mutum komi na qur'ani bai iya ba, komi bai iya ba. Kamar yanzu misali sabon shiga musulunci, ya za ka yi da shi in ka ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba? Yanzu ya shigo musulunci, wanda ya musulunci yanzu an ka samu Ibrahim, ya za ka yi da shi in ka ce babu sallah ta yi sai ya iya Fatiha? To yanzu ko kalmar shahada ko ya mai ita ake. Sai zo ji manzo Allah ya ce ya Rasulullah, ban iya komi ba na alqur'ani, fa allimni ma yujzi'uni anhu, karantar da ni abin da zai isa ta game da alqur'ani, da na yi shi gaba ɗaya cikin sallata da wajen sallata ta isa mini alqur'ani. Saboda mi? Saboda ban iya komi ba na alqur'ani. Fa qala, sai annabi ya ce qul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan addu'a ka karanta ta a cikin ruku'i, ka karanta ta a cikin sujuda, karatun Fatiha, karatun sura, duk ka yi ta ita haka iya karatun Fatiha da sura, sannan ka ci gaba da sallarka. Don haka kada mutum ya zo ya amshi kalmar shahada ka wahal sai ka wahal sai ka ce to sai ka yi Fatiha. Na ba ku labari wani ya musulunta cikin tafsiri shekara 2 da suka wuce masallacin mu, kahiri da ko da musulunta ana tafsiri, kaga biyar ta yi kusa, ni ce riƙe baki ne sai magariba ya ci abinci, ya ce a akar mukallahu a dai kawo busan da soɓo in ci, gobe dai in dan fara doka zuwa 12 in na ga ina ya ajiwa yan aji.
Zuwa la'asar in sake riƙe baki, haka haka har ya saba. Don haka in mutum na farkon shiga musulunci, baka azamai wani abu kai nan ka ake cikin musulunci ka azamai dole sai yayi. A'a, baka azamai, saboda in ka kore fa yana cewa ya hita, kai ka ja ya kore, ka kore shi ga musulunci. Don haka sai a lallaba kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake lallaba mutanen da yake tare da su. An gane ko? To wannan la ilaha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah illa billahi al-aliyyil azim, waɗannan su ne tasbihin da aka ce mu'akkibatun, su aka ce kuma baqiyatus salihatu, wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Baqiyatu in kan mutu waɗanga ayyuka su ne ke isko ka cikin kabari. Ayyukan da ka yi na tasbihi da wasu ayyuka na lada suna za su isko ka. Don haka kowane mutum ya yi ƙoƙari ya samu ya lazimce su. Wani mutum ya zo wajen Annabi sai ya ce, ya Rasulullah, ba ne wani addu'a wadda zan kahuwa da ita, ya zamo in ni yi ta wannan kahuwar za ta zama mini tsira, za ta zama mini aljanna ranar tashin alkiyama. Sai ya ce la yazalu lisanuka radabun min zikrillahi azza wa jalla. Kada harshen kai ya gushe yana danye lacin kullum wajen ambaton Allah. Kullum bakinka a ji tasbihi kake yi, ambaton Allah kake yi, kana wani askar wanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka karanta daidai Allah kuma mulala, wanda muka yi kuskure ko tuntumin halci Allah ka yafe muna, ka shafe kuskure na a cikin zukatanmu da littafanmu. Na'am, bismillah.